Barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, za mu so mu ji ya sunan malam?
Sunana Abubakar Tasi'u Zainawa.
Na'am, Malam Abubakar, ko za ka iya gaya ma masu kallo me dalilin fitowar ku wannan tattaki?
To, dalilin fitowar mu wannan tattaki soyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wadda ta kai wannan soyayyar in ana so ta kammala sai an haɗa da soyayyar 'ya'yansa. Sannan kuma soyayyar 'ya'yansa tana haɗe da farin cikin su da kuma abin da ya kai su ga baƙin ciki, kamar yadda aka cutar da su a Karbala. Wannan kuma abin da ya faru a waƙen Karbala sanannen abu ne ga kowa, inda mutum ya yi karatu ko yana sauraron masu karatu.
Wasu suna ganin kamar cewa shi Husaini ya fito ne ya kai kansa inda za a aka yi zama an kashe shi. Me za ka yi, wani kira za ka yi ga masu ganin wannan tunanin haka?
A'a, shi Imam Husaini ba ya fito ne don neman ɗaukaka ko alfahari ko ɓarna ko kuma wani sabo ba. A'a, al'umman manzon Allah ce ta tsinci kanta a wani yanayin da zai kai ta ga barin hanya. Imam Husaini kuma ya fito domin dawo da ita kan tafarki, domin shine ahalin yi haka. Saboda a yanayin tarihi wanda ya nuna al'amarin Yazidu ba wani abu ne ɓoyayye ga dukkan waɗanda suka san abin da suke ba, amma mutum bai sani ba to ya kamata ya je ya tambayi wanda suka sani ne, ba i hukunci da ka ba. Amma shi Yazidu ya bar tarihin musulunci ga duniyar sunna, balantana kuma duniyar Shi'a. To saboda haka shi Imam Hussein ya fito ne ya cetar da wannan addini. Sannan kuma shi Imam Hussein na kowa ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake na kowa.
Na'am, to kamar wannan tattaki da kuke yi, wani tasiri kuke gani ga su al'umma?
To shi tasirin wannan tattaki abu ne wanda yake da girman gaske da faɗi, wanda ba ƙaramar hanya ce wacce ta isar da saƙo ga duk wanda suka jahilci al'amarin Imam Husaini. Wannan tattaki yana nuna musu yadda al'amari yake, dan yana kai su ga tambaya, wanda kuma da yawan al'umma an hana su ma su ji mu ko su tambaye mu, amma idan suka ga wannan fitowar to yana kai su ga tambaya har su san me yake faruwa. Kuma wannan ya zame musu darasi wanda za su san cewa in ma sun ƙi Imam Husaini to sun ƙihi da hujja, in kuma sun sohi sun sohi da hujja.
Na'am, to a ƙarshe da wa da wa za a miƙa wa saƙon ta'aziyya?
To muna miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta'aziyya da jajen abin da ya faru ga ɗansa al-Imam al-Husaini da Sayyida Zahara da Sayyida Khadijatul Kubra da Imam Ali da kuma sauran aimatu Ahlul Bait alaihi salam da kuma Allama Sayyid Ibrahim al-Zakzaky da Sayyid Al-Qaim Imam Khamenei alaihi salam da kuma sauran jagororinmu da malamanmu da kuma sauran yan uwa gabaki ɗaya. Muna miƙa musu ainihin wato ta'aziyya da dukkan al'ummar musulman duniya da kuma ma mutane, saboda idan mutum shi mutum ne to ya san menene mutuntaka, ya san kuma an keta alfarman mutuntaka a Karbala. Saboda haka muna miƙa musu jaje da ta'aziyya da juyayen abin da ya faru ga Imam Husaini a Karbala.
To malam, muna godiya.
To na gode ni ma insha Allah.